So wannan shine gidan da sojojin Najeriya suka rushe a yanzu da suka zo. Shine gidan wannan dan Boko Haram da aka sanar an kama, 'yan Boko Haram da aka sanar an kama a ƙaramar hukumar Gezawa, kuma a cikin garin Tsamiya Babba. So wannan dai shine gurin. Ba wannan ba wani damuwa, Allah ya samu dace. So wannan dai shine gurin. Za ka iya gaya mana me ya faru a nan gurin?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Asabar mun waye gari da ita layi a unguwarmu. So da safe mun tashi muna cikin unguwa, Allah ya kawo mana ma'aikata sun zo cikin gidan maƙotanmu, sun zo sun da motoci haka sun ruguza gidan, sakamakon wai ana zargin akwai wani laifi da ya yi wanda ya wuce misali ko.
Ok, ku yanzu ba za ku iya ba ku san laifin da ake zargin sa da shi ba?
To yanzu misali ni a matsayina dan unguwa wanda nake fita da safe in dawo da daddare, na dai ji kishin kishin daga makotana kan cewar wai kar mu kwana a gida, sakamakon ana suspecting din ma'aikata za su shigo unguwar su yi raiding. So ni dai Allah bai sa na ba unguwar ba tun kwana 3 da suka wuce, sai yau muka ga zuwan mutanen. Sakamakon ni gaskiya ban san abin da ya ba, ban kuma daman san shi ba, casual mutum ne a gurinmu na ba daɗewa ya a unguwar ba.
Ba bai jima da zuwa unguwar ba. Ya zai kai kamar wata nawa haka?
Bai wuce irin wata 4 zuwa 3 nan ba gaskiya a unguwar.
To ya mu'amalarsa take da mutane haka?
To mu dai da muke unguwa dai ba wani abu da yake tsakanin mu, saboda mu da kake ganin mu ma unguwar idan safiya ta haka in zai fita ko in ya gama unguwar yana mana irin wani kallon kamar ma barayi da yake yana da motar da yake ajiyewa a gefen gidan nasa. So yake ganin kamar cewar za mu iya kamar haɗa baki haka mu sace masa motar. Shi kawai ne mana kallon kamar ma irin kriminoni wanda za su satan masa mota kawai shine, shi yasa kawai ba ma mu'amala da shi.
Su baya mu'amala da jama'a?
Baya mu'amala da shi, amma an wani view din sun ce wai hajjin sallah yana yi a masallaci a times haka in ya zo unguwar.
Gaskiya nan a unguwar Tsamiya ne muke. Wannan mutum gaskiya fi sabilillah muna yana nan unguwar gaskiya fi sabilillah ko da ni da ina zargin sa ban ne da shi mutumin nan kwata kwata wallahi.
To tunda kuke zargin sa kun taba kai rahoto a kansa?
A'a, to ai abin da baka kama ba ai kaga ba za ka ce gashi ba, ko ba haka bane ba. To shine kawai abin da zan iya cewa kenan a rayuwar mu. Kuma akwai Nura ma da ya ce mun yana jan sallah ma a unguwar su wani lokacin.
A wani masallaci ne?
A wannan masallacin na kusa da unguwar mu wannan.
Okay, na nan baya?
Insha Allah. Kuma ko da yake motarsa da tintek, kuma ko da zai ɗauki matarsa za su fita. Mu dai dai daga mana hannu ya fita.
Baya mu'amala da ku kenan a matsayin ku na makwabta?
A baya mu'amala da mu wallahi. Wallahi baya mu'amala da mu gaskiya.
Kenan mun gode. So wannan shine gidan da sojoji da DSS suka kama wannan dan Boko Haram. So sun riga sun rusa gidan, kuma ga muryar makwabtansa nan abinda dai suka iya gaya mana game da shi, cewa ba wani sanannen mutum bane, bai fi wata 4 a unguwar ba, kuma bai cika mu'amala da mutane ba, duk da dai an ce wani lokaci yakan ja sallah a masallaci.